Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin labarun mako. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku waiwayin manyan batutuwan da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Sunana Victor Matthias.
Dakarun Brigade ta shida na rundunar sojin Najeriya da ke aikin wanzar da zaman lafiya mai taken Operation Whirl Stroke a shiya ta uku sun yi dirar mikiya akan wani sansanin 'yan bindiga da ya yi kaurin suna tare da hallaka wani mutum da ake zargin ɗan bindiga ne a Unguwan Bala da ke gundumar Kambari ta karamar hukumar Karim Lamido a jihar Taraba. Ta hanyar amfani da sahihan bayanan sirri game da motsin mutanen da ake zargin 'yan bindiga ne, dakarun sun gudanar da sintiri domin gano maɓoyar, kuma hango tawagar sojojin ya sa 'yan bindigar buɗe wuta, abin da ya sa mayar da kwakwaran martani nan take daga sojojin. Hukumar yaki da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta tsaurara matakan sanya idanu akan hanyoyin shigowa ƙasar sakamakon sabuwar barkewar cutar Ebola a Uganda. A makon da ya gabata, ma'aikatar lafiya ta Uganda ta tabbatar da barkewar annobar da ta yi sanadiyar mutuwar mutum guda, yanzu kuma take bin sawun mutane 44 da ya yi mu'amala da su. Kungiyar kwadago a Najeriya NLC ta jingine zanga-zangar da ta shirya yi akan karin harajin kiran waya da sayan data da kaso 50 cikin 100. An yanke wannan shawara ne bayan da ƙungiyar kwadagon ta gana da tawagar gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin Najeriya George Akume a ranar Litinin. Wani mummunan hatsarin mota akan babbar hanyar Agaye zuwa Lafai ta jihar Neja ya hallaka mutane huɗu tare da jikkata wasu 13. Baya ga mutuwar mutanen, hatsarin ya kuma sababa mutuwar kimanin shanu 15 da awaki fiye da 20. Ibtila'i ya afka wa karamar hukumar Kauran Namoda ta jihar Zamfara sakamakon tashin gobara a wata makarantar sangaya wacce ta hallaka akalla almajirai 17. Gobarar, wacce ta fara tashi da misalin ƙarfe 1:45 na safiyar Laraba kuma ta yi ta ci tsawon sa'o'i 3, inda ta hallaka almajirai 17 tare da jikkata wasu 16. Ta samo asali ne sakamakon tashin wuta daga kara inda ta ƙone wurin da almajiran ke kwana. Jami'an gwamnatin Najeriya sun kafa wani kwamitin da zai samar da wani tsari mai ɗorewa wanda zai maye gurbin shirin tallafin lafiyar da asusun raya ƙasashe masu tasowa USAID yake ɗaukar nauyin su biyo bayan matakin shugaban Amurka Donald Trump na dakatar da shirye-shiryen asusun tallafin na tsawon kwanaki 90. Ministan Lafiyar Najeriya ya ce kwamitin ya ƙunshi jami'ai daga ma'aikatar kuɗi, ma'aikatar lafiya da ma'aikatar muhalli domin tabbatar da cewa masu shan maganin HIV, tarin fuka da malaria ba su fuskanci wata koma baya ba yayin da ake fuskantar rashin tabbas akan dokokin Amurka. Duk da nasarar da jami'an sojin Najeriya ke samu a yaki da 'yan bindiga a Najeriya, har yanzu a wasu yankuna mutane na fuskantar ayyukan 'yan bindigar. A ranar Alhamis, 'yan bindiga sun yi garkuwa da masallata da liman lokacin da suke sallar asubahi cikin masallaci a jihar Sokoto. Haka zalika, wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka mamaye gidan tsohon babban daraktan hukumar kula da matasa 'yan hidimar ƙasa a Najeriya NYSC, Manjo Janar Marazu Siga mai ritaya, suka kuma sace shi. An sace Siga ne tare da ɗimbin mazauna ƙauyen Siga da ke karamar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya akan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba da shawarar ƙirƙirar ƙarin jihohi 31 a ƙasar. Mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu, wanda ya jagoranci zaman majalisar ranar Alhamis, ne ya karanta wasikar da ta fito daga kwamitin da ke ɗauke da sunayen jihohin da aka ba da shawarar ƙirƙirar. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta ba da shawarar zartar da hukuncin kisa akan masu fatocin ƙwaya. A cewar babbar daraktar hukumar Mojisola Adeyeye, tsatsauran hukunci ne kawai zai dakatar da fatocin ƙwaya, musamman ma yadda take sanadiyar mutuwar ƙananan yara. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta gabatar da tayin mayar da tsarin ilimi a matakin farko zuwa shekaru 12, sai dai ta musanta batun soke tsarin karamar sakandare JSS da babbar sakandare SSS. Ministan ilimi Tunji Alausa ne ya bayyana hakan yayin wani taron kwamitin ilimi na ƙasa na musamman da ya gudana a Abuja a ranar Alhamis, inda ya gabatar da shawarar domin tafka muhawara a kanta, ba wai sauyin manufa ba ce ta nan take.
Takaitattun labarun makon kenan, kada ku yi kasa a gwiwa, maza ku biyo mu a shafukan marasa da zumunta na X, wadda a da aka fi sani da Twitter, Facebook, Instagram da ma YouTube domin samun labarai da dumi su a kowane lokaci.
A madadin duk wanda suka taimaka muka kawo muku wannan shirin, ni Victor Matthias ke cewa a wuni lafiya. Wassalam.